Da haka yau zan fasa kwai, kuma babu wani wanda ya isa ya hana ni in faɗi ra'ayina. Assalamu alaikum jama'a. Yau a fusace nake, na fito zan yi magana ne akan tafiyan gidan Rara. Saboda haka ƴan uwana, abokaina, iyayena da kuma mutanen da nake jin kunyar ku, nake ganin mutuncin ku, ku yi haƙuri, yau sai kun toshe kunnen ku akan maganganun da zan faɗa.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wannan yarinyar Rarara ta fito take cewa za ta tona masa asiri game da abin da yake yi. Shin abin da za ta tona masa na alkhairi ne ko kuma na sharri? Dama an san al'ada ce ta ɗan adam, mafi yawanci akwai abin da yake aikatawa na wato masha'a, wani lokaci kuma yakan aikata abin alkhairi, amma an fi son abin alkhairin ya rinjayi abin masha'a. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku faɗa mana ra'ayoyinku.
Da haka yau zan fasa kwai, kuma babu wani wanda ya isa ya hana ni in faɗi ra'ayina. Assalamu alaikum jama'a. Yau a fusace nake, na fito zan yi magana ne akan tafiyan gidan Rara. Saboda haka ƴan uwana, abokaina, iyayena da kuma mutanen da nake jin kunyar ku, nake ganin mutuncin ku, ku yi haƙuri, yau sai kun toshe kunnen ku akan maganganun da zan faɗa. Magana ta gaskiya da ake cewa wai ana koran mutane daga tafiyar Rara. Gaskiyar magana shine babu wanda za a kora a tafiyan gidan Rara, sai dai kowa ya kori kanshi, kowanne sai dai ya sha da kafar shi. Saboda ni nan shekara na 2, har na haura shekara 2 ina bauta a cikin gidan ciyaman, me na tsinana? Saboda akwai wasu shafaffu da mai wanda dole sai ka bi su sannan za a yi tafiya da kai. Dole sai ka bi su za a yi tafiya da kai, saboda akwai miyagu a cikin tafiyar, ba ƙananu ba, zalunci yayi yawa a cikin gidan. Saboda haka mutanen da baku san me yake faruwa a cikin gidan ba, ku zauna kuna ta cece ku ce, kuna maganganu, kuna wani waye waye akan tafiyar. To mu muka san me ake a cikin gidan, mu muka san tafiyar. Kuma zalunci ne ana yin shi, da waɗanda za su iya fitowa midiya su magana akan zaluncin da ake musu, da waɗanda ba za su iya fitowa midiya su magana akan zaluncin da ake musu ba. Akwai wani bara gurbi da ciyaman ya jawo shi jikinsa, yake ganin kamar aminin sa ne ko wani nasa ne na jikinsa, wanda yake ganin zai iya taimaka masa akan harkokinsa na siyasa da waƙe-waƙen da yake yi. To kuma wallahi wallahi shine zai tarwatsa masa dukkanin wata tafiya, tunda shine jagoran da baya mana adalci a cikin tafiya. Ni ba zan zagi Rara ba, kuma ba zan zagi Aisha Humaira ba, ba zan zagi wani daga cikin ɓangaren Aisha Humaira ko Rara ba, saboda ba su zalunce ni ba. Kuma ba zan ce sun zalunce ni ba, amma shi wanda nake da shi ya san ce wanda shi nake. To da haka yau zan fasa kwai, kuma babu wani wanda ya isa ya hana ni in faɗi ra'ayina. Saboda ra'ayina ne, ba wani yake sa min data ba. Lokacin da ina posting na waƙoƙin shi, babu wanda yake sa min data, ni nake sa data na. A cikin shekara 2n nan, ko in ce shekara 2 da rabi, me na mora a cikin tafiyan? Me na tsina na? Sai wahala da kyara. Ka zo ƙaramin yaro wanda bai kai ka ba, wanda ma a girma ka girme shi, ya zauna yana gaya ma magana a cikin tafiyar, saboda an ba su goyon baya, an fifita su fiye da mu a cikin tafiyar. Saboda akwai wasu shafaffun mata da mai wanda aka ware su standard, duk inda za a je da su za a je. To mu yan iska ne za mu zauna muna wahala, muna bauta a banza a wofi? To ni ƙwara ni na fito midiya na yi magana. Akwai wa'inda sai dai su fita bayan fage su yi magana. Ban jin tsoron kowa, Allah da ya halicce ni shi kaɗai nake jin tsoro. Saboda haka idan da wanda zai yi magana ko ya zo ya ƙalubalance ni, ina zaune ina jiran shi. Idan da wani mara kunya da yake ganin ya kai ya zo, wallahi zan ji da shi. Babu uban da nake jin tsoro sai Allah da ya halicce ni.